علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a wannan yammaci na rana Alhamis, wanda ya watan Ramadan yana da kwana 6, hijira 1435, wanda ya daidai da 3 ga watan 7, miladiya 2014. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, a jiya da ƙaddarawa Allah mun gama Suratul Ra'ad. Insha Allah ta'ala a yau za mu tashi farkon Suratu Ibrahim. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله، ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا، أولئك في ضلال بعيد.
Na'am, wannan sura sunanta Suratu Ibrahim. An raba ta zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma kamar yadda Ibn Ashur yake faɗa, ba ta da wani suna sai wannan sunan. Duk da cewa ya ce a cikin hadisi bai ci karo da an kira ta da Suratu Ibrahim ba, amma dai yadda ta zo a cikin mushaf sunanta kenan Suratu Ibrahim. An kira ta da Suratu Ibrahim saboda ambatan Annabi Ibrahim ya gudana a cikinta, duk da cewa akwai surori da yawa da aka yi magana Annabi Ibrahim. To amma kamar yadda Ibn Ashur yake faɗa, ita wannan sura ɗin za mu ga an buɗe ta da alif lamra. Don haka sai zama na sura wadda aka buɗe da irin wannan, to ita take ɓanta da wannan suna ɗin. Sura ce makkiya, an saukar da ita gabanin hijira. Wannan shine bayanin jamhurin malamai. Akwai riwaya daga Katada da yake cewa banda ayoyi guda biyu a cikinta, ma'ana gaba ɗayanta sura ce makkiya banda aya guda biyu, faɗin Allah: alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran wa halu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Ce waɗannan ayoyi guda biyu su ba sa cikin abin da za a kirawo ma'ana an saukar da su gabanin hijira, an saukar da su ne a Madina. To amma dai bisa yadda jamhurin malamai suka tafi, sura ce makkiya. Ta sauka bayan Suratu Shura, gabanin Suratul Anbiya ta sauka. A jerin Alkur'ani, a wajen saukar surorin Alkur'ani, daga wannan sura sai wannan, To ana lissafa wannan sura ita ce sura ta 70 da ta sauka a cikin Alkur'ani mai girma. Ba muna nufin jerin da yake gabanmu ba. Na gabanmu kun ga Fatiha, Bakara, Ali Imran, Nisa'i, ba haka ake nufi ba. Wannan ana magana fin nuzuli, wajen sauka. Yanzu da zan tambaya wace sura ce ta fara sauka Alkur'ani, za mu ce Suratul Alaq. To wannan ita ce sura ta 70 a cikin jerin gwanan surorin da suka sauka a cikin Alkur'ani mai girma. Ayoyinta a 54 a gurin mutanen Madina, a lissafin mutanen Madina. A lissafin mutanen Sham tana da aya 55. A lissafin mutanen Basra tana da aya 51. A lissafin mutanen Kufa ayoyinta 52. Wanne ne yake wajenmu? Kufa, lissafin mutanen Kufa 52. Ta kunso abubuwa da dama. Na farko dai an buɗe ta da gwada cewa Alkur'ani gagara koyo ne, tunda an buɗe ta da alif, lam, ra. Waɗannan haruffai suna gwada Alkur'ani ya haɗu ne daga irin haruffan da kuka sani, kuma in kun isa ku zo da irin shi. Da haka ijaz ne na Alkur'ani. Sannan kuma a ciki an buɗe ta da kwarzanta Alkur'ani ɗin. Ku duba, Allah ya ce kitabun anzalnahu ilaika, wani littafi ne da mun saukan maka shi ya Rasulullah, litukhrijan nas, dan ka fitar da mutane, min zulumati ila nur, daga dufai na jahilci da shirka da bata zuwa duhu, zuwa haske na imani da musulunci. Kun ga an kwanzarta Alkur'ani, an ce kitabun anzalnahu ilaika. Sannan a cikinta an faɗi narko na azaba, alkawari na azaba ga wanda bai imani da wannan Alkur'anin ba. Kamar yadda muka ji a karatun da aka yi yanzu, Allah ya ce wa wailul lil kafirina. Kun ga wannan tsoratarwa ne da alkawari na azaba. Sannan a cikinta akwai bayanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai sha bamban da sauran manzanni ba, ba shine ya fara zuwa ba. Balantana a ce ya aka yi zan mutum, duk annabawan da suka gabata ma mutane ne. Da haka shi ma daidai yake da sauran annaba da suka gabata wajen mutuntaka. Sannan sai Allah ya buga mana misali da aiken Annabi Musa, risala ta Annabi Musa zuwa ga Fir'auna don ya gyara Bani Isra'il, da irin yadda Annabi Musa ya tuna wa mutanen shi irin ni'imomin da Allah ya yi musu, da yadda ya musu wa'azi. Sannan Allah ya gaya mana irin abin da ya faru ga mutanen Nuhu da Adawa, kuma shi ma Annabi Musa ya tuna mutanen shi irin abin da ya faru ga waɗannan wanda suka gabata. Sannan a cikin wannan sura ɗin akwai tsayar da hujja cewa Allah shi kaɗai ya cancanta da bauta. An tsayar da hujjan ne ta hanyar faɗar irin abubuwan da Allah ya halitta. Sannan a cikinta akwai jan kunne ga kafirai, ga wanda suka ƙi yin imani, suka ja da ba, suka bi shaiɗan, to su kiyayi shaiɗan ranar tashin alkiyama, shaiɗan ba zai barranta da gare su. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Za mu zo mu karanta yadda zai tashi huɗu ba ya ce ba ni ba ku. Sannan a cikinta za mu ji bayanin halin muminai, yadda muminai za su kasance ranar tashin alkiyama a wannan rana. Sannan a cikinta za mu zo mu karanta falalar kalmar shahada, kalmar tauhid. Allah ya buga mana misali na kalmar tauhidi da wata bishiya mai kyau, asluha sabitun wa far'uha fis sama, kamar yadda za mu zo mu karanta. Sannan a cikinta akwai mamaki na yadda wasu mutane suka kafirce wa ni'imar da Allah ya musu, suka ba da baya, suka zaɓi wahala akan ni'ima. Alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kubran wa halu qaumahum daral bawar. A cikinta akwai bayanin irin ni'imomin da Allah ya yi wa mutane, za a faɗe su jimlatan kuma za a faɗe su daki-daki. Sannan kuma an yi bayanin abin da ya shafi gargaɗe na abin da zai faru ga wanda suke zalunci. Kamar ƙarshen sura ɗin tana magana irin yadda kafirai azzalimai za su samu kansu ranar tashin alkiyama da irin abubuwan da suka aikata. To wannan a dunkule abin da sura take karantarwa kenan. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wannan sura da harufai guda uku: alif, lam, ra, alif da lamun da ra'un, wanda wannan harufai bayanin su ya gabata a surorin da suka gabata. Sai Allah ya ce kitabun anzalnahu ilaika, wannan wani littafi ne da muka saukar maka. Kitabun a nan mubtada ne, a khabar ne na mubtada mahzufi, taqdiruhu hadha kitabun, wannan littafi ne anzalnahu ilaika da muka saukar maka da shi, litukhrijan nasa, dan ka fitar da mutane, min az-zulumat, daga dufai. Az-zulumat jam'i ne na duhu, Ba duhu ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, dufai, ilan nuri, zuwa ga haske, bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, ila siratul aziz hamid, zuwa ga tabarki al-aziz, tabarkin Allah wanda yake mabuwayi, alhamid, wanda yake kuma abin yabo. Anan za mu ga Allah ya ce kitabun anzalnahu ilaika. Anan Allah ya ce littafin, wannan littafi ne da muka saukar maka. Anan Allah ya yi bayanin wanda ya saukar da littafin. Sabanin ka kalli a suratul A'raf da Allah ya ce alif lam mim sad, sai ce kitabun unzila ilaika, littafi ne da aka saukar maka. Anan sai aka ce anzalnahu, muka saukar maka. To me hikimar haka? Suka ce saboda a nan ana bayani ne a nuna irin baiwa da kyauta da Allah ya wa mutane. Don haka Allah ya bayyana wanda ya saukar din. Ma'ana a ce Allah ne ya saukar da shi ya fi a ce mun an saukar da shi. Ma'ana ka duba girman littafin fa, daga wajen Allah yake maɗaukakin sarki. Sannan kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki sai dan kuma ya daɗa fito da daraja Alkur'ani ɗin, sai aka bayyana wanda ya saukar da Alkur'ani ɗin. Ma'ana ya ce anzalnahu ilaika. Sannan kuma dan a ja hankalinka kai mai saurare, kai mai karatu, cewa wani littafi ne fa da Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya saukar da wannan ma'ana littafi ɗin. Sai Allah yake cewa mun saukar maka da shi li tukhrijan nasa, dan ka fitar da mutane. Sai aka jingina fitarwar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Saboda shi manzo Allah shi yake bayanin hanyar, shi yake cewa kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. Dan haka sai aka ce to li tukhrijan nasa, dan ka fitar da mutane daga minaz zulumat, daga duhu, dufai. Wannan ana bayanin dalilin saukar da Alkur'anin kenan, fitar da mutane daga dufai zuwa shiriya ta Allah Maɗaukakin sarki. Shiriya dufai a nan ana nufin shirka da kafirci. An kamanta kafirci da shirka da bata da duhu, saboda duk wanda yake cikin bata kamar wanda yake cikin duhu ne, yake cikin ɗimuwa. Kaga yanzu in dare yayi ka zo baka gani, ko da a ɗakin ka da ka sani, idan ba haske ya zama dundum, to ka dinga fagamniya kenan. Sai dai ka kama nan, ka laluba nan, kana neman inda zaka samu ka fita. To haka nan wanda yake cikin bata, wanda yake cikin kafirci, kamar wanda yake cikin duhu ne. Da haka a nan sai aka sibata kafirci da duhu. Shi kuma musulunci sai aka sibata shi da haske, domin duk wanda ya bar bata ya dawo musulunci kamar wanda ya baro duhu ne da zuwa haske. Kamar da mutum yana cikin duhu ne, sai aka yaye masa ya ga haske, yanzu ya san inda zai bi, ya san inda zai ajiye kafa shi, ya san inda zai sanya hannun shi, ya san inda zai biya fita. To haka wanda ya bar kafirci zuwa ga musulunci, yayin da ya musulunta zai gane me ya kamata ya yi a duniya, me bai kamata ya yi ba, me idan yayi zai samu lada, me idan yayi zai samu alhaki. Sai rayuwar ta zama ta fito masa a fili. A nan za mu ga an yi jam'in duhu, an ce az-zulumat, an yi kuma ifradin haske, an ce an-nur. Shi duhu sai aka ce dufai, domin bata ma'ana hanyoyi ne da dama, hanyoyin bata da yawa, kowa da irin nau'in batan shi. Sannan haske kuma sai aka faɗe shi ba da jam'i ba, aka shi mufradi, saboda hanyar gaskiya hanya ce ƙwaya ɗaya, ba ta rarrabuwa, ita ce dai ƙwaya ɗaya tal. Misali in ka ɗauki kafirci da duk nau'ikan shi, to musulunci ƙwaya ɗaya ne kishiyar waɗannan kafirci ɗin. Idan ba musuluncin ka da ba, duk inda mutum ya shiga to yana nan dai jiya a yau. Haka nan idan ka ɗauki abin da yake na gaskiya, ko da a magana ko da a musulunci aka ce wannan ne gaskiya, in dai ya tabbata gaskiya ne, to banda shi babu wani abin da zai zama gaskiya, gaskiya guda ɗaya ce. Wannan shine magana mafi rinjaye daga cikin maganganun malamai. Da haka hatta malamai da za su yi saɓani, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, ba ta yiwa gaskiya ta zama gurin kowa da kowa a cikinsu. Gaskiyar tana gurin mutum ɗaya, sai dai Allah zai iya sa ka dace ka bi gaskiyar, Allah kuma zai iya sanya kila baka dace ba kama inda ba nan gaskiyar take ba. Wannan kuma yana komawa zuwa ga niyyarka da manufarka da abin da ya sa ka bi wannan magana. Idan ka bi ne tsakaninka da Allah iya fahimtarka, shikenan Allah zai yafe maka, ba zai kama ka da wannan ba. In kwa ka bi ne don san ranka, wannan malami ya ce kaza ba kyau, wancan malami ya ce akwai sassauci a ciki, sai kuma ka san cewa magana haramcin ita tafi ƙarfi, amma saboda ya dace da son zuciyarka kana son abin, sai kai wance kale da magana haramcin, sai ka ɗauki kuskuren da wani malami ya yi, to a nan kana da laifi. Dan yanzu da gangan kai, saɓanin wanda zai ɗauka iya fahimtar shi. Anan za mu ga Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki da ya ce litukhrijan nasa minaz zulumati ila nur, sai ya ce bi izni rabbihim, Alba'u huna nan ba'un ce sababiyya, ma'ana da sababin izinin ubangijinsu, da wani umarni da Allah zai bayar, shine umarnin da Allah ya baiwa manzon Allah ta hanyar aiko shi, izinin da Allah Maɗaukakin sarki yayi ta hanyar cewa manzon Allah ya karantar. Sai Allah ya ce to zaka shiryar da su ne bi izni rabbihim. Sai aka kawo rabbihim, aka kawo rububiyya, saboda a nuna ma ubangijinsu da ya halicce su, ubangijinsu da yake shayar da su, yake tufatar da su, yake ciyar da su. To da izinin wannan Ubangiji zaka shiryar da su ila siratil azizil hamid, zuwa ga tabarki. A can an ce ilan nuri, wannan nuri din shine as-sirati, kuma shine tabarki al-aziz na Allah mabuwayi wanda yake da buwaya, al-hamid abin yabo, abin godewa. An cike wannan aya da sibobi guda biyu, sifar izza da kuma sifar ma'ana alhamd, at-tahmid, godewa da yabo. Saboda me? Saboda al-aziz shine wanda ba a cin galaba akan shi, ba yadda za a ci galaba akan shi. To haka Allah yake, wallahu ghalibun ala amrihi, ba wanda zai ce yau gashi yafi ƙarfin Allah. Dan haka saukar da littafin da Allah yi, wannan yana nuna dalili ne da yake nuna Allah Maɗaukakin sarki yana son mutane su fahimci gaskiya. Sannan kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya rinjayi mutane, ba su da wata hujja ranar tashin alkiyama. Da haka sai aka ka izza a nan, saboda Allah ya saukar da abin da mutane a ranar tashin alkiyama ba za su yi hujja su ce gaskiya ba ta zo mana ba. Da haka Ubangiji ya riga ya gama da su. Sai ka kuma alhamid, abin yabo, abin godewa, saboda saukar da littafi ni'ima ce mai girma, ta cancanta a godewa Allah a kanta. Da Allah ya ba mu alkur'ani, ya saukar mana da wannan alkur'ani, to ya cancanta mu gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Da haka duk wanda ya shirya to ya san ya samu ni'ima, ya gode wa Allah, sai ya yabi Allah. Wanda kuma bai shirya ba, bai gane ba, ya sani ba bai da hujja a gurin Allah. Allah ya riga ya gama saukar da hujja a tare da shi. Sai Allah ya ce Allahu allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah wanda ya halicci ko yake da abin da yake cikin sammai da kasai. Wannan labazin Allah, labazin jalala, kana da dama karanta shi bin raf'i, ka ce Allahu allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Nafi da Ibn Amir da Abu Ja'far sun karanta shi da rufu'a, Allahu allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Sai zama khabar ne na mubtada mahzufi, taqdirin zancen huwa Allahu allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Kamar kai mai karatu ka tambaya waye al-aziz, waye al-hamid, sai Allah ya ce Allahu shine Allah. Sai zama ma'ana mubtada din an shafe shi, sai zama Allahu mawsufin ne da cewa shine allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, wanda yake da abin da ke cikin sammai da kasai. Sannan kana iya karantawa kamar ƙira'ar wasu daga cikin masu ƙira'a sun karanta bil jarri, Allahi allazi lahu ma fi samawat, sai zan badal ne, badal ne na al-azizi al-hamidi Allahi, domin ca kai ila siratil azizil hamidi, to Allahi. Da haka zai zama ya bi waɗancan sunaye, wanda yake shine Allah allazi lahu, wanda ya mallaki ma fi samawat, abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasa. Wannan Allah Maɗaukakin sarki shi ake kiran ka zuwa ga tabarkin shi. Ku duba a nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya fito da ismul jalala ya ce Allah, Allahu, dan a ja hankalinka zuwa ga bautawa Allah. Dan wannan suna ne a cikin sunayen Allah, yana da maziya, yana da abin da yake banta da shi. Na farko dai ba a gaya wani shi, ba wanda ake cewa Allahu, ba daidai ba ne, haramun ne ka kira wani Allahu sai Allah. Sannan kuma suna ne da ya ƙunshi cancantar Allah da bauta, ya ƙunshi ma'ana uluhiyya. Sannan sai Allah ya ce allazi, wanda yake lahu ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da ke cikin sammai da kasai na Allah ne. Da haka kaga wanda ya mallaki sama da ƙasa ya halicce su, ai ko ya cancanta a bauta masa. Wanda ko bai mallaka sama da ƙasa, bai halicce su ba, to wannan bai cancanta a bauta masa ba. Da haka Allah ya ce wa wailul lil kafirin, azaba ta tabbata ga kafirai. Labazin wail labazi ne da yake nuna halaka da taɓewa da azaba da shiga musiba. Lil kafirina, gafirai, min azabin shadid, daga wata azaba mai tsanani. Suna da azaba wadda take mai tsanani. Kafirai a nan, ko dai ana magana waɗancan kafirai da bisu fita daga duhun kafirci ba zuwa hasken imani, ko kuma ya zama dukkan wani ma wanda bai amfani da Alkur'ani ba.
Dukkan wani wanda ya kafirce wannan littafi da Allah ya saukar, to Allah ya ce wa wailul lil kafirina, azaba ta tabbata ga waɗannan kafirai, min azabin shadid, daga wata azaba mai tsanani. Sai Allah ya gaya mana sifofin su: allazina yastahibbuna alhayata ad-dunya, waɗanda suke son rayuwar duniya. Anan za mu ga an ce yastahibbuna, ma'anar kuma yastahibbuna ay yuhibbuna. An ƙara sinun da ta'un. Suka ce sinin da ta'un ɗin nan an ƙara ta litta akidi, kamar ka ce istaqdama da ista'akhara, ma'ana ƙarfafawa ne, waɗanda suke da son rayuwar duniya. Malamai suka ce labazin yastahibbuna ɗin nan ya ƙunshi ma'anar fifita rayuwar duniya ma akan ta lahira. Da kamar labazi ne na yu'siruna, shi yasa ma aka labazin in ka duba aka ce yastahibbuna alhayata ad-dunya, sai aka ce alal akhirah, sai aka harfu ma'ana harafi na ala, saboda ma'ana yu'siruna yana da ma'ana yu'siruna, suna fifita rayuwar duniya alal akhirah akan ta lahira. Sannan wa yabghunaha wa yasudduna an sabilillah, suna kange mutane ga barin tabarkin Allah. Su ba su fahimta ba, kuma suna hana mutane su fahimta. Kun ga laifi biyu kenan, wanda zai shiga musuluncin sa hana shi, sai aka kamanta su kamar wanda ya tsaya kan hanya ne, ya kange duk wanda zai wuce ya hana shi wucewa, kuma shi bai bi hanyar ba zuwa ga shari'a, zuwa ga inda zai je ma'ana ya samu abin da ake nema. Sai Allah ya ce wa yabghuna ha'iwaja, kuma suna son hanyar ma ta zama karkatacciya. Kullum suna ka karkata cikin addinin, sun tauye mutane daga hanya miƙaƙƙiya, suna ɗora su kan hanya karkatacciya. Sai Allah ya ce ula'ika, waɗannan fi dalalin ba'id, suna cikin ɓata mai nisa. Ka duba yadda Allah ya sifata wannan ɓatan nasu da ba'id, domin an kamanta ɓatan da kamar hanya ce, kuma hanyar ma sun yi nisa a cikinta ta yadda ba za su iya dawowa ba. Ma'ana kira ne sun kai matuƙa cikin ɓata ta yadda ba za su iya barin wannan ɓatan su dawo ba. Da dama Allah yakan sifata ɓata da nisa. Wannan idan ka duba ana nuna irin yadda ɓatan ya kai matuƙa ta yadda ba za su da ba. Allah ya ce ala innal ladzina yumaruna fi sa'a, sai Allah ya ce lafi dalalin ba'id, wanda duk suke shakka kan ranar tashin alkiyama suna cikin bata mai nisa. Wani gurin Allah ce balil ladzina la yu'minuna bil akhirati fil azabi wad dalalil ba'id. Allah ce wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Dan a gwada maka nisan batan waɗannan mutane, zai wahala ma su juyo su dawo. Da haka ma a nan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sibata su cewa suna cikin bata mai nisa, domin sun kange mutane ga barin tabarkin gaskiya, kuma su ma sun ƙi su karɓi gaskiya din. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Ma arsalna.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
Na'am, Ubangiji ce wa ma arsalna min rasulin, ba ma aiko da wani manzo ba, illa bi lisani qaumihi, face da yaren da mutanensa suke magana. Li yubayyana lahum, dan yayi musu bayani. Fayudillu Allahu man yasha, sai Allah ya batar da wanda ya ga dama. Wa yahdi man yasha, ya shiryar da wanda ya ga dama. Wa huwa al-azizu, Allah ne mabuwayi, al-hakimu, mai hikima. Mutanen Makka sun kasance suna, kamar yadda Ibn Ashur ya hakaito, suna cewa wai me ya hana a saukar da Alkur'ani da irin yaren da aka saukar da Attaura da Injila? Kun san Attaura da Injila ba a saukar da su da Larabci ba ko? Wasu malamai suna cewa an saukar da su da Siryaniyanci ko Ibraniyanci. Sai suke cewa to shi ma littafin da ya zo da shi in gaskiya ne, dan me ba zai zo mana shi da yaren irin waɗancan annaba da suka gabata ba? Mun dai ga Attaura ga yaren da aka saukar da shi, haka mun ga Injila, ko kuma ya sauka da wani yare dai wanda ba Larabci ba, wani yare na ajamanci. Suna faɗar wannan. To sai Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ai ba ma aiko da wani manzo ba, illa bi lisani qaumihi, face da sai da yaran mutanen shi. Shi kuma manzo Allah ya tashi cikin Larabawa. Da Allah ya tashi aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya kalli yaran mutanen da yake ciki kuma ya zaɓe su, domin tun asalan ma manzon Allah a samar da shi cikin Larabawa sai da Allah ya zaɓi wannan kabila ɗin.
Me da ya zo a hadisi, inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'il. Allah ya zaɓi Kinana daga cikin ƴaƴan Annabi Isma'il. Wastafa Quraishan min Kinana, ko kuma ma'ana ya zaɓi Quraisha daga Kinana. Sannan a cikin Quraisha kuma ya zaɓi Bani Hashim. Sannan a cikin Bani Hashim kuma ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga Allah ya gina zaɓe kan zaɓe. Suka ce Allah ya zaɓi Larabci dan a saukar da Alkur'ani Balarabe, domin babu wani yare da zai yake da ma'ana, yake da hazaƙa, yake da zalaƙa, yake da fasaha, kuma zai kunso ijazi, zai kunso gazawa da isarwa, ma'ana gazawa wajen gagara koyo irin Larabci. Da haka sai Allah ya zaɓi wannan yare ɗin. Shi za suka ce idan ana maganar yare a dunkule, babu yaren da ya fi Larabci. In ana maganar ƙabilu a dunkule, wace ƙabila ta bi, ba ƙabila da ta fi Larabawa. Amma ana maganar ɗaiɗaiku, inna akramakum indallahi atqakum. Amma in za a yi maganar yare, to Larabci yana sama da kowane yare. In za a yi maganar ma'ana ƙabila, to Larabawa suna gaba da kowace ƙabila, saboda Allah ya zafi fiyayyen halitta, ya aiko shi a cikinsu. Sannan sai aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Larabawa. To da yake risalan manzon Allah ta gama kowa da kowa, sai kuma ma'ana ya zamana Allah kuma ya ba mutane damar fahimtar wannan yaren ta yadda za a yi musu bayani. Duk wanda aka yi mai bayanin saƙon manzan Allah, to saƙon manzan Allah ya ishe shi. Amma Alkur'ani Balarabe ne. To ana Allah ya faɗi dalilin aiko manzan Allah da yaren mutanen shi, sai ya ce li yubayyana lahum, dan ya musu bayani. Idan aka aiko da wani yare, ai ba za su gane ba. To amma sai aka aiko manzan Allah da yaren da suke yi, fa yudillu Allahu man yasha, sai Allah ya batar da wanda ya ga dama. Duk da gashi ya zo da yaren da suke iya ganewa, da suke iya karantawa, to amma duk da haka wanda fa Allah bai shirye da shi ba zai gane ba. Da haka duk wanda ya gane, Allah ne ya zaɓe shi, shiryar da shi. Wa yahdi ilai wa yahdi man yasha, Allah ya shiryar da wanda ya ga dama. Wa huwa al-azizu, Allah ne mabuwayi, ba wanda ya isa ya ci rinjaye akan Allah. Sannan al-hakim, ko mai hikima. Da haka hikima ce ma ta sa Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi wannan yare na Larabci saukar da Alƙur'ani da shi. Da haka duk wani annabi da ya gabata an aiko shi ne da yaren mutanen shi. To da haka manzan Allah ma bai fita daban ba daga cikin ku. Shi ma Allah ya zaɓe shi kuna Laraba, kuma ya saukar da Alƙur'ani da Larabci. Saboda me? Saboda manzan Allah ya muku bayani ku gane abin da Allah ya aiko shi da shi. Sai Allah ya ce wa laqad arsalna.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Na'am, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki sai ya fara yi mana bayanin irin yadda ya aiko Annabi Musa. Tunda suna manzan Allah inkari, ba su yadda da Alkur'ani da ya zo da shi ba. Suna manzan Allah inkari, ba su yadda cewa Alkur'ani ya zan Balarabe ba. Sai Allah ya ɗauko kuma ya fara buga mana misalai. Allah ya ce wa laqad arsalna Musa, haƙiƙa mun aika Musa. Ka duba anan Allah ya ƙarfafa maganar da rantsuwa da kuma ƙarfafawa. Wa laqad, wallahi tabbas, haƙiƙa. Saboda waɗannan mutane inkari suke, suna jayayya. Sai Allah ya ce to tabbas mun aika Annabi Musa bi ayatina, da ayoyinmu. Anan ayoyi wanda Allah ya baiwa Annabi Musa, wanda daga ciki akwai sanda da Allah ya bashi, ko akwai hannun shi da yake sanyawa ya fitar da shi, in ya sanya shi a hammata ya fito da shi kaga yayi haske, ba kuma tare da wai wata cuta a hannun ba, a hannu kalau yake, amma kuma zai haske ya haska guri. Sannan ga abubuwa da Allah ya ta aiko musu don ya nuna musu izina, a aiko musu da jini, an aiko musu da kwarkwata, an aiko musu da fari, an aiko da kaza. Idan wannan ya tafi sai wannan ya zo, in wannan ya tafi sai wannan ya zo. Allah ya aiko da Annabi Musa da ayoyi daban-daban. Shi yasa Allah ya ce mun aiko shi bi ayatina, ko kuma ka ɗauka ayat ash-shar'iyya. Allah ya aiko shi da ayoyi na shari'a kamar yadda manzon Allah ya zo da Alkur'ani, Annabi Musa ya zo da At-Taura. A cikinta akwai bayanin abin da Allah yake so da bayanin hukunce-hukunce. Domin aiko shi bi ayatina, Allah ya ce da muka aiko shi sai an akhrij qaumaka, shi ma abin da muka aiko shi ka fitar da mutanenka, min zulumati ila nuri, daga dufai na shirka da kafirci zuwa haske na gaskiya.
Kamar yadda Allah ya ce manzon Allah kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa minaz zulumati ila nuri. To haka nan ma Annabi Musa, walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka minaz zulumati ila nuri. Da haka yadda aka aiko Annabi Musa, haka Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Allah ya ce wa zakkirhum, ka tunatar da su, ka faɗakar da su, bi ayyamillah, da ranaku na Allah. Ayyamillah wasu ka ce ana nufin ni'imomin da Allah ya musu. Wasu ka ce ayyamullah bi ayyamillah, ayyamillah a nan suka ce ana nufin irin azaba da musiba da Allah ya saukar wa mutanen da suka yi ba su imani ba. Da haka in ka fassara ta da ni'imomi, Allah ya musu ni'imomi. Mun karanta cikin suratul Baqara, Allah ya bani Isra'ila ni'imomi daban-daban, ya tsiratar da su daga Fir'auna. Wa idh najaynakum min ali fir'auna yusumunakum su'al azab, ko yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Can da inda Allah yake cewa wa zallalna alaikumul manna wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna was salwa. Aka sa hadari yana musu inuwa, aka saukar da almannu, aka saukar da as-salwa, kaya ne na ci. Sannan ma ba nan ma abin ya tsaya ba, da suka nemi ruwa Allah ya ce wa istasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka al-hajar fanfajarat minhu isnata asharata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum. Duk wannan ni'imomi ne Allah ya musu. Shi yasa Annabi Musa a wani guri yake cewa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'alakum mulukan iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. To da haka wasu ka ce wa zakkirhum bi ayyamillah, ka tana musu wannan ni'imomi da Allah ya musu. Wasu ka ce wa zakkirhum bi ayyamillah, ka tuna musu irin musiba da bala'i da Allah ya aiko musu, da kuma ya aika waɗanda ma'ana suke gabaninsu da masu karan kansu, kamar yadda aya za ta nuna. Ai kafin zuwa Annabi Musa suna cikin bala'i. Sai Allah ya ce inna fi zalika, haƙiƙa cikin wannan la'ayatin akwai ayoyi, likulli sabbarin, ga wanda yake da yawan haƙuri, shakur, mai yawan godiya. Ma'ana wanda yake da yawan haƙuri da wanda yake da yawan godiya, to akwai ayoyi cikin waɗannan abubuwa da suka gudana. Na farko dai mai yawan haƙuri shine zai tsaya bauta wa Allah yadda Allah yake so. Shakur, mai gode wa Allah, shine zai gode wa Allah kan ni'imomin da Allah ya mai. Kun ga ana Allah ya mana ni'imar saukar da Alƙur'ani, to ka gode wa Allah. Sannan Allah ya mana ni'ima ta yadda ya fitar da mu daga ma'ana shirka zuwa musulunci, wannan ni'ima ce, ka gode wa Allah, sai Allah ya ƙara maka. Sannan kai haƙuri wajen bin Allah. Da haka wannan ayoyi ne, amma ba kowa yake gane ayar ba sai wanda yake mai yawan haƙuri, mai gode wa Allah maɗaukakin sarki. To Allah zai hakaito mana yadda Annabi Musa ya fara bin wannan umarni na Allah, yadda ya fara karantar da su, ya fara tuna musu ayyamullah. Sai Allah ya ce wa iz qala Musa.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wa iz qala Musa, ka tuna ka ambaci yayin da Annabi Musa ya ce, wannan ana tunda Allah ya ce wa zakirhum bi ayyamillah, to ga abin da Annabi Musa yake ce musu. Liqaumihi, ya ce wa mutanen shi, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Yanzu ya fara tunatar da su ayyamullah, ma'ana ni'imomin da Allah ya musu. Idh anjakum min ali fir'auna, yayin da ya tseratar da ku daga fir'auna da mabiyansa. Min ali fir'auna, a nan fir'aunan ya shiga ciki da mabiyansa wanda suke gana musu azaba. Sai Allah ya ce yasumunakum su'al azab, suna ɗanɗana muku matsananciyar azaba. Sai aka ce wa yuzabbihuna abna'akum, suna yanka ƴaƴanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, suna kuma ƙyale mata ƴaƴanku mata, su rayar da su, su ƙyale su, ba za su kashe su ba. Anan ku lura da wani abu. A suratul Baqara Allah ya ce wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab. Sai Allah ya ce me? Yuzabbihuna, ba a ce wa yuzabbihuna ba. Anan ko sai aka ce wa yuzabbihuna. Can ko aka ce yuzabbihuna abna'akum Wa yastahyuna nisa'akum. Amma nan sai aka kawo wawun aka ce wa yuzabbihuna. Da aka ce yasumunakum, suna ɗanɗana muku su al'azabi, azaba mummuna, sai aka ce wa yuzabbihuna. Kai ka ce su al'azab daban, wa yuzabbihuna kuma suna yanka ƴaƴanku maza, ita ma wata azaba ce mai zaman kanta. A nan sai aka raba, aka nuna maka bayan azabar da suke musu ta gallaza musu, kuma ga wata azabar ta yanka ƴaƴansu maza. Saboda a nan ana tunasar da su ni'imar da Allah ya musu. Mutum ne yana cikin azaba aka tsiratar da shi daga cikin azabar, kuma ana yanka 'ya'yan shi, aka hana yanka 'ya'yan. Sannan kuma sai Allah ce wa yastahayuna nisa'akum, suna rayar da 'ya'yanku maza, ma'ana ba sa kashe mata, ma'ana ba sa su kashe su. To rayar da 'ya'ya mata azaba ce ko ni'ima ce? A nan azaba ce, saboda ai suna kyala matan ne don su bautar da su, don su yi musu hidima, don su yi musu wahala, don su gana musu azaba. An kashe maza an kyala mata ba dan ana son matan ba. Da haka su ma matan an ƙyale su ne don azabtar da iyaye da su, domin duk wanda ya farka ya ga in shiga ta can tana bauta, ga ta can ana wulakantar da ita, ana wahala ita, zai samu kunci cikin zuciyar shi. To nan ma sai Allah ya lissafo wannan cikin nau'i ne na azaba da ake musu. To ku tuna wannan ni'ima da Allah ya ta yadda ya tseratar da ku daga wannan abu. Zuwa Annabi Musa suka fita daga cikin wannan, sai Allah ya ce wa fi zalikum, a cikin waɗannan abubuwa da aka ambata, bala'un, akwai bala'i da musiba. Da haka sai zama lafazin bala kamar yadda muka san bala'i a Hausa. Azim, mai girma, min rabbikum, daga Ubangijinku. Me yasa aka ce min rabbikum alhali ga waɗanda suke aikin? Domin me? Allah Maɗaukakin sarki ya gwada cewa wannan abin da suke yi haka Allah ya kaddara, kuma ga yadda Allah kuma ya kaddara ya tseratar da su. Shi yasa aka ce min rabbikum, daga Ubangijinku, sai aka raba abin zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki dan a nuna musu cewa a wannan ya faru ne ba wai dan an fi ƙarfin Allah ba, sannan kuma Allah ne ya zo yaye shi. Da haka ku tuna irin wannan ni'ima da Allah ya muku ya tseratar da ku daga irin wannan. Sai Annabi Musa ya ci gaba da cewa wa iz ta'azzana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Na'am, sai Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbukum. Wasu malaman tafsiri suka ce wannan magana ce ta Annabi Musa ya ci gaba da gaya musu. Wasu kuma suka ce a'a, jimla ce isti'nafiyya, ma'ana bayani ne sabo. Wa iz ta'azzana rabbukum, ku tuna lokacin da Ubangijinku ya shela. Ta'azzana bi ma'ana Ubangiji ya sanar, yayi shela, la in shakartum, haƙiƙa idan kuka gode, la azidannakum, zan ƙara muku. Wala in kafartum, idan kuka kafirce kuka yi butulci, inna azabi la shadid, haƙiƙa azaba ta matsananciya ce. Ma'ana na ana tuna musu cewa idan kuka gode, ta ya za ku gode? Ta hanyar yin abin da Allah yake so, ta hanyar barin abin da Allah baya so. To matuƙar kai wannan godiya ɗin, kuka aikata abin da Allah yake so, kuka bar abin da Allah baya so, akan wancan ni'ima da ya muku, ya tseratar da ku daga ali fir'aun, ya tseratar da ku daga kashe 'ya'yanku maza, ya tseratar da ku da yadda ake raya matan 'ya'yanku mata a dinga azabtar da su, ana bautar da su. In kuka yi wannan godiya, Allah ce la azidannakum, zan ƙara muku. Ubangiji ya yi wannan shela. Da haka har yau har gobe idan ka gode wa Allah to za ka ƙari. Wala in kafartum, idan ku kuka yi butulci, alkufru a nan abin da ake nufi kufrun ni'ima, kuka kafirce kuka ba da baya, to Allah ce inna azabi la shadid, haƙiƙa azaba ta matsananciya ce. Anan akwai jan kunne ga su kafiran Makka da ake so kawo alqur'ani da duk ma wanda ya ji alqur'ani. Allah ya mana ni'imar saukan mana da alqur'ani. To in muka gode, muka yi imani, muka gaskata alqur'ani, muka yi aiki da abin da alqur'ani ya umarni, muka bar abin da alqur'ani ya hana, to Allah zai ci gaba da ƙara mana ni'ima. Sai Allah ya ƙara mana shiriya, sai Allah ya ƙara mana imani. Amma idan muka ba da baya, muka wance kalar da alkur'anin, ba mu yi aiki da shi ba, muka watsar da shi, ba mu dubi girman shi ba, ko kuma aka kafirce wa alkur'anin, to inna azabi la shadid. Kamar Allah ya ma kyauta ne kai butulci. Wanda Allah ya ba alkur'ani idan ya kama wani abu daban to yayi butulci. Shi yasa haramun ne mutum ya ji cewa ga wani abin da ya fi alkur'ani a babin shari'a. Duk wanda ya yi wannan yayi kafirci, yayi ridda. Mutum ya ji cewa constitution da aka rubuta na Najeriya ko na wata ƙasa, tsarin shi ya fi tsarin shari'ar musulunci, Ya ƙudirce wannan a zuciya, ya bar addinin musulunci. Domin babu wani tsari da ya fi na Allah. Aba hukumar jahiliyyati yabghun wa man ahsanu hukman wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Wa yafi Allah kyan hukunci? Ba wanda yafi Allah kyan hukunci. Da haka koda a yau ba a hukunci da Alqur'ani, to kullun ka dinga jin cewa shari'a Alqur'anin nan fa tafi kowace shari'a kyau. Ko da kai alƙali ne, in an kawo hukunci a kotu kana buɗe a littafin constitution ka ce a ƙarƙashin doka ta kaza, sakin layi na kaza, kayi kaza, za a yi maka kaza. To ka ƙudirce a ranka a matsayinka na musulmi cewa wannan shari'ar da muke ba ita ce daidai ba, ta Allah ce daidai. Kuma Qur'ani ya bi ta. Idan ka ji a ranka cewa wannan abin da muke shi ne dama daidai, to wannan kafirci ne. Domin ba wanda ya fi shari'a Allah cika. Abin da ya sa ɗayan biyu ne dama wanda zaka je yana cewa Alkur'ani, ma'ana shari'a yanzu ta fi ta Alkur'ani. Ɗayan biyu, ko dai jahili wanda bai san shari'a Alkur'anin ba, to da haka zai dinga ganin wata shari'a ta fi daban. Amma da zaka tambayi masu karanta law, masu karanta abin da ya shafi sanin shari'a, ba abin da ya bi constitution tufka da warwara. Kisa kullum ake cikin rigima. In wani lauya ya kullo ya ce ta nan, sai wani ya ce ƙarya kake, ga hanyar nan. Haka za ka yi ta gani, saboda abu ne da yake idan ka bullo ta wannan ƙoba, wani sai ya bullo ma ta wannan ƙoba, kuma ba wani dabit, ba wani abin da zai zama shine dabiti. Ƙarshe abin da suke cewa kotu ce za ta yi fassara. To ita ma kotun ai tana koma ga alƙalan da suke kotun. Kaga su ma za su yi gini ne kan fahimtar su da gane wasu, tunda wani abu ne da bai da zabiti. Amma yanzu Alƙur'ani ko aya ka fassara ba daidai ba, sai Allah ya kawo wanda zai ce ba daidai ba ne, ga yadda daidan yake. Hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ai suna fassara mana Alqur'ani ne. Shi yasa Allah ya kiyaye su, ya ba da mazaje da suka ba da rayuwarsu wajen sanin hadisi da filla filla da shi. Idan zindiki ya sa hadisi, sai malamin hadisi ta so ya fita ya ce wannan ba hadisi ba ne, saboda su baiwa Alqur'ani kariya. Sannan kuma Allah ya samar da malamai gwaraza tun a wancan lokacin. Ka ɗauki Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud, da manya-manyan sabon manzan Allah irin Zaid bin Sabit, wanda suka san Alkur'ani suke bayanin shi. Ka gangaro almajiransu, haka nan ka taho, ka taho, ka taho har zuwa yau. Suna kare da abin da ya zama na bata ne, ko da an cusa shi a cikin ma'anar, sai Allah ya kawo wani ya fitar, kuma a bisa zabiɗi da ka'idoji. Dan Alkur'ani yana da abubuwan da suke tafiya a kai. Kaga aka ce fassara Alkur'ani da Alkur'ani, fassara Alkur'ani da hadisi, fassara Alkur'ani da bayanin sahabbai, fassara Alkur'ani da bayanin tabi'ai. Kuma in ka koma ulumul Qur'an ma sai a gaya ma a sahabban ga waɗanda suke fice, a tabi'an ga waɗanda suke fice. Haka nan za a zo ana ɗora ka, ka zo karanta ulumul Qur'an, ga yadda za a gane kaza, ka gane kaza, gane kaza. To don haka babu abin da ya fi Alkur'ani kyau, babu abin da ya fi shari'a Alkur'ani zama daidai. Kuma duk wani abin da Alkur'ani ya zo da za a ɗabbaka, sai kaga kuma Allah ya kawo abin da ake so na amnu. Idan ana neman dama amfanin ita doka, ai a samar da zaman lafiya, a kare dukiyoyin mutane, a kare jinin mutane, a kare mutuncin mutane, a kare hankulan mutane. Waɗannan abubuwa kuma su ne manya-manyan makasin na addinin musulunci. To in ka ɗauko shari'ar musulunci kuma su take ba kariya. Idan aka ce wanda ya sata a yanke hannu, in ana yanke ba za a yi ba, za ta ragu. Ko da za a yi satar, idan ana yin kashi 80 ko ana yin kashi 100, da an fara yankewa a bisa umarnin dokar Allah, aka yi ɗaya, aka yi biyu, sai kaga ta yi ƙasa. Yanzu duk ijiramin da ake a duniya, duk laifukan da ake a duniya, in ka zo ƙasashen musulmi, duk da ƙarancin aikinmu da littafin Allah ɗin, sai ka tarar laifin yana da ƙaranci fiye da ƙasashen arna. Yanzu ana ta magana fyaɗe, fyaɗe, fyaɗe. To abin da ake yi a ƙasashen arna ya ninka wanda ake a namu. Arnan ma na gida da na waje. Ana magana kisa da menene, abin da ake a ƙasashen arna ya fi wanda ake a namu. Duk yanzu wannan abubuwan da ake faɗa na kisa, na kisa, na menene, in ka ɗauki ma'ana rayukan da aka halakar a yaƙin duniya na ɗaya ko na biyu, sai ga har yanzu ba a kashe wani abin da ya kai wani adadi na wancan kisan da aka yi ba. To haka idan za a ɗabbaka abin da Alkur'ani ya zo da shi, da an fara, domin ai Allah ne yake juya zukatan mutane. Da haka da an fara aiki da dokar, sai Allah ya sanya tsoro a cikin zukatan mutane. Yanzu mutum zai je ga yadda mutum ya yi kisa an sare mai kai, wani da ya gani, wani ma a gurin sai dai a ɗauke shi ya suma. Ya zo kallo amma ana sare kan sai ya faɗi ya suma, sai an ɗauke sai gadon asibiti, a can zai farfaɗo. Kana ganin wannan zai yadda ya kisa? Ya ga an sare kan wani ya suma, to shi ya zai dai? To kaga wannan Yana nuna mana tasiri, ba wai hikimar musulunci ba ce, ba wai manufar musulunci ba ne ai ta kashe mutane, ba wai musulunci haka yake so ba. To amma musulunci yana yin abin da zai kawo rayuwa ne. Shi sa Allah ce wa fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. A cikin qisasi akwai rayuwa, domin in kai za a yi maka to kai ma ba za ka yadda kai ba. Waye zai yadda ya cire hannu in ya san za a cire mai? Waye zai yadda ya cire haƙori in ya san za a cire mai? Waye zai yadda ya ma'ana cire wani hanci in ya san za a cire nashi? Ba zai wannan ba. Amma mutum ya san yayi za a ƙyale shi, to sai ga yayi, domin ya san ko yayi ma fita zai yi. To dan haka a nan wannan aya tana jan kunne ga kowa da kowa. Hatta mu yanzu in muka koma muka riƙe alkur'ani, to Ubangiji zai ƙara mana falala da ni'ima. Sannan wala in kafartum inna azabi la shadid. Sai Annabi Musa ya ce mai waqala Musa.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Wa qala Musa, Annabi Musa ya ci gaba da cewa in takfuru, idan kuka kafirce, antum wa man fil ardi jami'an, ku da duk wanda yake bayan ƙasa, kowa da kowa ma, to fa inna Allah la ghaniyun, haƙiƙa tabbas haƙiƙa Allah la ghaniyun mawadaci ne, hamidun kuma abin yabo abin godiya, wanda kullum ake yabo ake godiya gare shi. Wannan jan kunne ne Annabi Musa yake gaya mutanen shi cewa kada ku ɗauka imanin da za ku yi zai amfani Allah, kada ku ɗauka in kun yi imani imanin ku zai amfani Allah, kamar yadda ku ɗauka in kun yi kafirci za ku cutar da Allah. Ba ɗaya, idan kuka yi imani ba abin da zai ƙara wa Allah. Idan kuka kafirce, in takfuru, in kuka kafirce, antum kuwa man fil ardi jami'an, da duk wanda yake bayan ƙasa, to fa inna Allah haqiqa Allah la ghaniyun, mawadaci ne. Anan gina ita ce wadatar da baya buƙatar komai gurin kowa, baya buƙatar komai. Amma za ga mu duk wadatar ka kana buƙatar wani abu a gurin wani. Ba wani wanda zai ce ga yayi wadatar da baya buƙatar komai. Ƙarshe yanzu misali in kana magana tarayyar Najeriya, ka ce wanda ya fi kowa matsayi ka ce shugaban ƙasa, to shi ma mabukaci ne ga wani. Inda za a wayi gari yau a ce ma'aikata su ce ba za su yi aiki ba, wanda suke fadar shugaban ƙasa duk gaba ɗaya su janye, to shi ma aikin ba zai yiwu ba. Kaga kenan dole sai da su zai yi aiki, in ba kowa ba zai iya yi ba. To kaddara ma ba kowan ya iya yin aikin, ai zai tashi yana da buƙata ta ɗan adam, yana da yunwa, yana da jin yunwa, dole in ya je yunwa sai ya nemi abinci, abincin nan dafa shi ake, noma shi ake yi, sai wani ya noma za a kamai, sai wata ta dafa za a kamai ya ci, sai wani ya dafa za a kamai. Sannan in ya ci abincin akwai buƙatar zai yi bawali, bawalin nan zai je ya nemi guri, gurin nan gina shi ake, wani ne zai zo ya yi wannan aikin, za a gyara gurin. Ma'ana babu wanda baya buƙatar wani. Amma shi yasa Allah ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Kowa da ka gani fakiri ne a gurin Allah. Ba wani wanda ba fakiri ba. Ka ɗauki wanda ya fi kowa arziki a duniya fakiri ne a gurin Allah. Dan za a wayi gari akwai abin da yana buƙata, kuma ma buƙatar tashi ma a gurin mutum ɗan adam ɗan uwan shi. Shi yasa wani mai hikima yake cewa mutane sun sani ko ba sani ba bayin juna ne. Bayin juna ne, ku talakawa bayin masu mulki ne, masu mulki bayin ku ne. Kowa yana wa kowa hidima. In ba ku ba su, in ba su ba ku. Kamar namiji ne da mace, kowa bawan kowa ne. Da haka wata ran ta aike ka kakka damu, kakka damu, eh mana. Eh za ka ga wani in matar ta aike shi zai damu, kakka damu, ta baka ba yara je kaka yo min ce mane, ta kuma gaya maka siyo tattasai na kaza tumatir ka je ka ba wani abu. Ai dama duk bayan juna ne. Kai ita ma haka kake sa ta, ita ma za ta saka, domin haka rayuwa take. To mutane sun sani ko ba sani ba bayan juna ne. To amma Allah baya buƙatar kowa. Sannan Hamid abin godiya, sai aka lafazin Alhamid wanda ake godewa. Ƙarshe dai abin da za ka yi ka ce alhamdulillah. To ko ka gode wa Allah ko ba gode wa Allah ba, dama Allah alhamidu ne, abin godiya ne. Mala'iku mai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Kaga mala'iku na yi ko da kai baka yi. To wannan aya sai take nuna jan kunne mu sani cewa babu wani abin da za mu karar da Allah, kamar yadda babu abin da za mu rage Allah idan ya zama na mun kafirce. Sai ce alam ya'tikum.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Na'am, daga nan sai Alqur'ani ya juyo yake magana da waɗannan mutane da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alam ya'tikum naba'ul ladzina min qablikum, labarukan wanda suka gabace ku bai zo muku ba? Ba ku ji labarin waɗanda suka gabace ku ba? Qaumi Nuhin, mutanen Annabi Nuh, wa Adin da Adawa, wa Samuda da Samudawa, wallazina min ba'dihim, da ma wanda suke bayan su, la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah. Ba ku da labarin waɗannan ne? Saboda a nan waɗannan mutane ba za su ce labarin waɗannan bai zo musu ba. Da haka istifhami ne inkari, kamar ka ce ai ka riga ka sani, ai ka ma riga ka sani, kun riga kun san labarin waɗanda suka gabata. Qaumi Nuhin, domin suna wuce ta wajen waɗannan. Labarin Annabi Nuhu ya shahara saboda tufana da aka yi. Sannan Adawa da Samudawa wasu suna cewa Larabawa ne, kuma ga gidajensu nan suna wucewa. Allah ya ce wa sakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal. Da haka suna ganin gidan Adawa, suna ganin gidan Samudawa. Da haka wannan labari ya riga ya zo muku. Shine ana Allah yake cewa to wannan labarin bai zo muku ba. Sai Allah ya ce wallazina min ba'dihim, da ma waɗanda suke bayan su, kama ahlu Madayana da ashabur Ras da qaumu Tubba da waninsu waɗanda suka wuce, la ya'lamuhum illa Allah, ba ma wanda ya san sai Allah. Da wannan ne malaman tafsiri suke cewa babu wani mai nasaba da ya san nasaba kowa da kowa har ƙarshen ta. Ma'ana dai an ce wane dan wane dan wane, akwai inda za a je a tike ba sani ba. Da Allah ce la ya'lamuhum illa Allah. Mu kuma ai mutane mun tun daga Annabi Adam ne. Da haka yau an ce kai ne dan wane dan wane, za a kai gurin da za a tike a ce kuma daga nan ba za a iya yin gaba ba. Dan la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah madaukakin sarki. Wannan an kawo wannan jimla ne dan a nuna yawan su, adadin ma da yawa, dan labarukan sun wuce. Sai Allah ya ce ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin sun zo musu da hujjoji bayyanannu, faraddu aydiyahum fi afwahihim, sai suka ɗauki hannuwansu suka mayar da su cikin bakunansu. Anan malaman tafsiri sun yi tafsiri kala kala. Wasu suka ce abin da ake nufi a nan faraddu aydiyahum fi afwahihim, ma'ana suka riƙe bakin suka ƙi magana suka shiru. Wasu suka ce abin da ake nufi suka rufe baki suna rubewa suna budewa suna izgili, kamar suna yin dariya kan abin da annabawa suke faɗa. Wasu suka ce a'a, faraddu aydiyahum fi afwahihim, ma'ana a nan abin da ake nufi sai ya zamana sun nuna cewa ba su karɓi abin da aka zo da shi ba, ishara ce da ba su karɓi abin da aka zo da shi ba. Ma'ana daidai inda aka je aka dawo, wannan jimla abin da take nunawa suka ƙi karɓar abin da aka zo musu da shi, suka yi izgili, suka rufe bakunan su da hannayen suna masu izgili. Wa qalu, suka ce inna kafarna bima ursiltum bihi, mun kafircewa abin da aka aiko da shi, aka aiko ku da shi. Haka suka ga annabawa. Wa inna haqiqa mu lafi shakkin, muna ma shakka mimma tad'unana ilaihi murib, dangane da abin da kuke kiran mu ba muna cikin kokonto, shakka ma muke wannan abin da kuke faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. To ana tunatar da su kuma kada ku yi irin wannan. Za mu ji abin da ya same su, za mu ga yadda suka gaya wa annabawansu da yadda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba da amsa. Amin.
Wanda yake cewa malam assalamu alaikum, wasu ɓangarori na Alƙur'ani mai girma ana cewa duk abin da ya sami mutum na alkhairi daga Allah ne, abin da ya sami mutum kuma na sharri daga gare shi ne. To amma a nan malam na ji abin ya sha bambam, to ya abin yake?
Kamar ya a nan ya sha bambar. Na ɗauka mai tambaya zai kawo aya guda biyu da suke cikin Suratul Nisa. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Da kuma can inda Allah yake cewa qul kullum min indillah wa ma li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Abinda ake nufi, duk abin da ya samu mutum daga Allah ne, Ana nufin komai Allah ne ya kaddara shi. Akwai kaddara, akwai a taqdirul kauni, kaddarawa ta halitta. Ma'ana yanzu Allah ne ya kaddara mana za a haife mu, anan za mu tashi, anan za mu girma, anan za mu yi kaza. Duk wannan Allah ya riga kaddara, ba mu isa kuma mu canza wannan ba. To da haka duk abin da zai zo ya same mu Allah ya riga ya kaddara, shine taqdirul kauni. Amma abin da ake nufi idan abu ya same ka da kanka ne kai ka jawo kanka, ma'ana abin da ake nufi kai ne sababi. Yanzu misali idan ana rashin ruwa, kun ga ai Allah ne bai bada ruwan ba, ba wani ba ne ya hana ruwan, ba yadda za Allah ya bar wani ya hana. To amma sababin, idan mutane ne sababin da Allah ya sa ya riƙe ruwan saboda zinubai, to sai a ce ai laifin ku ne, wannan rashin ruwan da gurin ku ne. Amma kuma hakikatan wanda ya hana ruwan daga Allah ne. Da haka ta ɓangaren sababi sai a ce ɗan adam ne, ta ɓangaren kuma hakikanin mai yin abun Allah ne. Shine babu wani cin karo da juna, wallahu a'lam.
Wannan yake cewa malam assalamu alaikum, menene hukuncin shugaban da idan ya zo wajen taro sai mutane su tashi ba za su zauna ba har sai ya zauna?
Wannan abu ne da aka saba ana yin shi da sunan girmamawa, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a yi masa. Anas dan Malik yake cewa a duniya ba wanda muke son gani kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace amma in mun gan shi ba ma tashi. Abinda musulunci ya da shi, a tashi a tarbo shugaba ba laifi. Shugaba ya taho a je a tarbo shi, wannan manzo Allah ya ce sahabbai qumu ila sayyidikum, ku tashi ku tarbo shugaban ku lokacin da Sa'ad bin Mu'az ya taho akan raƙumin shi ko akan dokin shi ko akan abin hawan shi. A wata riwaya fa anziluhu, ku saukar da shi. Amma yana zaune idan ya shigo don mu miƙe, wannan abu ne daga baya ya zo, barin shi shi yafi. Idan ya zama shugaba yana son a yi masa haka, to sai a karantar da shi manzon Allah ba a yi mai haka. In kuma ya dage sai an masa, to shi kuma wannan shi da Allah. Kai kuma da za ka yi, idan ya zama ba yadda za ka yi sai ka yi, sai ka yi. In kuma da yadda za ka yi ba sai ka yi ba, kada ka yi. Yana danganta ne da yanayi. Akwai taron da za ka je kana haya tebul duk da manyan mutane da sarakuna da manya-manyan mutane, kaga a nan ba yadda za ka yi, dole ka miƙe, saboda kai ma saƙo ka zo ka isar da shi a gurin. Idan baka miƙe ba to daga nan ma saƙon naka ba zai je ko ina ba. To saboda maslahar wannan saƙon da menene sai ka miƙe. Amma kana can cikin yama baya sai su miƙe kai zaman ka, ba ruwan wani da kai. Dama nan ba wanda ma zai ganka, ba wani abin da zaka isar. To yana da kyau mu gane shi dai asali a tasawa mutum idan ya zo kowa yana zaune ya miƙe, wannan asali gaskiya bai da asali a sunna, ba daidai bane. Amma in zuwa za a tarbo shi wannan babu laifi. Sai idan Allah madaukakin sarki ya kai mu rana ta gaba, abin da yake daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.